Cewa mu haka ya faru ne mun haɗa kanmu ganin yadda gwamnatin wannan jiha ta faɗo tun daga farko har ila yanzu, da yadda take tafiyar da abubuwa gwargwado na jin daɗi zuwa ga jama'a, gwargwado zuwa ga kowa da kowa, wanda mu kasancewa mu jam'iyyu na ƙasa waɗanda ƙunshi kowace jam'iyya, so muke mu ga ana tafiyar da abubuwa kamar haka. Muna godiya tare da fatar za a ci gaba da irin waɗannan abubuwa in Allah ya so. Mai girma, wannan ƙungiya kamar yadda ka sani da daɗaɗɗa take kuma da take tare da gwamnati. A koyaushe tana tafiya daidai, gwamnati na tafiya da ita daidai. Tana haɗa kai da gwamnati, gwamnati tana haɗa kai da ita. Tun inda an ka hito har ila yanzu da aka kawo a gare mu, illa dai ɗan akasi da aka ɗora ɗan samu nan baka rasa ba, baka rasa ba da sauransu, waɗanda tare da fatan nan gaba, nan gaba za a ci gaba da karɓar mu, za a ci gaba da aiwatar muna da wasu abubuwa waɗanda ita waɗannan ƙungiya ta saba da su. Akwai abubuwa da dama waɗanda waɗannan ƙungiya take da ƙorafi ko kuma take da ƙishirwa. Alal misali, mun fahimci wannan ofis tamu ita ke da izinin muhalli ko na ofis ko na gida ko na menene na wurin zama. Wannan ƙungiya ta kasance tun sanda aka fara ta ba mu da ofis na wajen zama. Shine muka ce za mu yi amfani da wannan dama a yau idan muka zo mu gabatar da wannan koke namu, a taimaka mana da wuri komi ƙanƙantarsa ya zama muna da wurin laɓawa. Akwai wasu abubuwa na al'ada da aka shayi da girma sakataren gwamnati. To mu dai tun da aka naɗa mu ko kuma tun da muka shigo, ina ganin ko abubuwa sun yawa ko kuma an manta da mu. Na farko, akwai wani abu da aka ce ma office maintenance da ake ba ofisoshin party da kowane party. To tun da muka shigo har yau dai babu wani abu da ya wakana a gare mu. Mai girma, akwai welfare iri-iri da aka dinga bayarwa tun da muka shigo har yau ba mu wakana, babu wani party namu wanda aka taɓa kira aka kula da shi game da irin waɗannan, kamar irin na sallah, irin na azumi da sauransu, ba a taɓa ce mana komi ba. Ranka ya daɗe, tun da aka fara ita wannan ƙungiya da ta fara tun 1999, akwai wasu abubuwa na appointment da gwamnati take kyautatawa, don kyautatawa ce ba dole ba, amma ana taya da su. Mu kuma mun ɗan samu akasi akan wani dalili wanda mu ba mu sani ba. Shine muke son a taimaka a bincika mana a ga an kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da karɓar mu da kai a yau. Alhamdulillah.
Kuma da jawabi kenan daga mai girma shugaban wannan majalisa ta ba da shawarwari ga jam'iyyun siyasa ta jihar Zamfara, Dattijo Alhaji Isa Muhammad Anka. Wai, Moriki, Moriki, Talban Moriki, Talban Moriki. Yanzu kuma za mu kira mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Abubakar M Nafada, domin ya yi jawabi. Ranka ya daɗe, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya san ma Talban Moriki jagoran wannan tafiya ta wannan ƙungiya IPAC. Hakika muna tare da matuƙar farin ciki bisa ga wannan ziyara, duba da girman mutanen da suka shigo suka aje abubuwan da ke gabansu suka zo su yi wannan ziyara ta nuna amincewa da kuma ban girma.
Ina taya ku murna duba da cewa bayanin da shi Talba ya yi ya nuna cewa ku sababbin zaɓaɓɓu ne, kuma ina muku fata alheri. Kuma tabbas bayanin da ya yi na cewa kun zo gida, lallai hakika kun zo gida. Kuma bayanan shi da suka gabata na bi su dalla-dalla kuma na kiyaye su. Kuma insha Allahu za mu bi kadi mu ga me ya faru aka bar wa'annan tsare-tsare da can da akwai su, a yanzu kuma babu su. Dole akwai inda aka ɗan samu matsala. Duba da cewa bai kamata a ce kun samu irin wannan matsala ba, duk daga sakatare shi Alhaji Zangina ba babban memba ne a cikin wannan ƙungiya, kuma na yi imani yana zaman lafiya tare da chief of staff da kuma shi chairman na party. Amma insha Allah za mu haɗa kai mu ga yadda waɗannan haƙoƙan naku dai da aka saba, waɗanda shi kan Talba ya ce ba wai dole ba ne, kyautatawa ce ita, kuma kyautatawa tabbas tana ƙara danƙon zumunci da zamantakewa. Kuma magana accommodation da aka yi, permanent secretary DSO yana nan zaune, zai yi magana da shi, tunda ƙungiya ce, mu ga yadda za a yi. Dole ba a cikin ofis na gwamnati ba, amma dai yaya za a yi mu ba da gudunmawa kuma da gaggawa. Don Allah nake so a yi wannan, permanent secretary a bani update game da shi issue na accommodation. Sai lalura ta maintenance, shi ma ina ga shi sakatare, ban san mun taɓa tattauna wannan issue ɗin, ban san ko da kai wani tare da chief of staff. To shi ma Allah ya ina tabbata muku chief of staff Allah ya ɗan jarabce shi da rashin lafiya, amma dai yana samun sauƙi, alhamdulillah. Za mu ƙara zaunawa, mu ƙara duba abubuwan nan so da mu ƙara saita su insha Allah yadda ya kamata. Sai abu na gaba, welfare palliative, permanent secretary general service, ita ma wannan magana kana cikinta. Ina son bayan mun tashi da Allah ka bani shawara ko kuma ka bani update me ya faru ne su ba su shigo cikin wayancan tsare-tsaren namu ba da kusan wata 6 muna gabatarwa amma su ba su shigo ciki ba. Ina son wannan bayani da Allah. Mu ga inda ya kamata mu gyara don mu ba mai girma gwamna shawara ya aminta mu dawo da wannan tsarin insha Allah. Sai na appointment, shi ma wannan Allah ya da za mu duba cikin tsanaki mu ba mai girma gwamna shawara cewa lallai akwai muhimmanci na koma ma irin wancan tsarin nan, saboda akwai competent mutane masu kamala da sauransu waɗanda sun cancanci irin waɗannan mukamai domin zaman lafiya da kuma ciyar da jiha gaba insha Allah. Kuma a koyaushe ƙofar mu buɗe take ga Allah, ko da ba da irin wannan courtesy call ba, through shi Alhaji Zangina, through anyone, akwai yayuna da dama nan na gani waɗanda Allah, I feel free anytime, any day. Office buɗe yake don wata tuntuɓa ko kuma wata shawara, in Allah da duka a shirye muke mu ɗauka. Muna ƙara godiya da wannan ziyara. Insha Allah, Allah ya taimake ka, za mu duba wannan kuma in Allah ya da assure you za mu ba ku positive response ga duka waɗannan abubuwan da
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Na gode ƙwarai.
Allah ya saka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah ya ba.
Jawabi kenan daga mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Yan Nakwada. Yanzu kuma sai a kira wani mallami domin ya rufe taro da addu'a, inda to za a kira babban sakatare domin ya
Kayan da babban gemi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya taimake ka, muna godiya.
Gida nan bayan gidanka.
Bayan gidan Hausa kenan.
Eh,
Yana Kano ko? Masha Allah. Muna Kano.
A zo za a yi.
A yanzu.
Haɗa kai masu ƙarfin
Support.